A yau muna tafan muku da labarai masu ƙayatarwa. Wata rana ne wani mutum ya je wurin wa'azi, sai ya ji malam na cewa duk wanda ya kwanta da matansa ta sunna to tamkar ya kashe arna 70. Da aka tashi daga wa'azi sai ya tafi gida, tun daga ƙofan gida ya fara kiran matansa, "Kande, Kande, zo ashe wanga batu lada gare shi." Sai matansa ta ce, "Mai gida, a ina ka ji haka?" Sai ya ce, "Malam ne ya ce kamar mun kashe arna 70." Dare ya yi, mutumin ya tashi ya kashe arna 70 ya kwanta. Can an jima sai matarsa ta tashe shi, ta ce, "Mai gida, tashi." Sai ya ce, "Me?" Sai matar ta ce, "Ka kashe arna." Ya tashi ya kashe arna 70 ya kwanta. Can an jima ma ta sake tashinsa ta ce, "Mai gida, tashi." Sai ya ce, "Arna ko?" Ta ce, "Eh." Ya tashi ya kashe arna ya kwanta. Can an jima ta sake cewa, "Mai gida, tashi ka kashe arna." Ya tashi da ƙyar da ƙyar ya kashe arna 70 ya kwanta. Can misalin ƙarfe 4 na asubahi ta sake cewa, "Mai gida, tashi ka kashe arna." Sai ya ce, "Kande." Ta ce, "Na'am mai gida." "Daga annabi sai wa?" Ta ce, "Abubakar." Sai ya ce, "Shi ma ya mutu ya bar arna." Wannan labari da ban dariya. A ‘yan uwa, za ku iya biyo mu ta wannan channel, watan channel Mr. Excellency, domin samun wadatattun labarai mai ƙayatarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku saurare mu a.